So fa a yanzu yanzu wani labari da ke fitowa daga cikin tsakar gidan Siriya na ayyana cewa jami'an tsaron ƙasar ta Siriya sun kame wani rukunin mayaƙan Hezbollah a ƙasar tasu ta Siriya. Rahotanni sun tabbatar da cewa jami'an tsaron sun farmaki ƙungiyar mayaƙan ta Hezbollah a maɓoyarsu, inda aka tabbatar da cewa an kame mutane da dama, yayin da aka tabbatar da cewa an samu lonta, wannan abar da ake amfani da ita gurin harba makaman missiles, a tare da mayaƙan ƙungiyar. A cikin wani ƙarin bincike da hukumomi a ƙasar ta Siriya suka wallafa, sun ce jami'an mayaƙan na Hezbollah an horar da su ne a ƙasar Lebanon, inda aka ayyana maɓoyar tasu na dab da babban birnin ƙasar na Siriya, wato Damascus. Ƙasar Siriya da ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Ahmad Al-Shara, wanda aka kira da Aljolani, tana ƙara fuskantar matsin lamba daga jami'an sojin IDF na ƙasar Isra'ila sakamakon ci gaba da lugudai da suke yi a sansanonin sojojin na ƙasar ta Siriya, musamman a kudancin ƙasar, yayin da shugaban ƙasar ya ayyana tattaunawar tsagaita wuta ta samar da zaman lafiya tsakaninsa da sojojin ƙasar ta tsakaninsa da gwamnatin ƙasar ta Isra'ila. Sai dai gwamnatin Benjamin Netanyahu ta zargi shugaban ƙasar da alaƙa da ƙungiyoyin jihadi a wasu yankuna da suka hada da ƙasar Iraki tare da yankunan ƙasar Lebanon. Duk da shugaban ya ayyana cewa baya tare da wata ƙungiyar musulunci ta jihadi a halin yanzu, inda ya ayyana cewa yana buƙatar a samar cimma matsaya tsakaninsa da ƙasar Isra'ila domin ƙasar ta yarda da shi a burin da yake da shi akan samar da sabuwar Siriya wadda ba ta da alaƙa da 'yan jihadi. Shugaba Ahmad Shara Aljolani ya zargi mahukunta a ƙasar Iraki da cin amanarsa biyo bayan shekarun da ya shafe gurin fafatawa a cikin ƙungiyar mayaka ta ISIS, wanda ya kasance mai mukamin kwamanda a lokacin. Sai daga baya ya zargi ƙungiyoyin jihadin tare da ƙasar ta Iraki, inda aka ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, inda shugaban a halin yanzu ya nuna yin taware ga dukkan ƙungiyoyin ta'addanci tare da duk wata ƙungiyar jihadi mai riƙe da makami, inda ya ayyana cewa baya tare da su, inda yake tabbatarwa da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila a halin yanzu ya rabu da dukkan waɗansu ƙungiyoyi wanda tarayyar Turai ta zarga da ta'addanci, tare da ayyana cewa a shirye yake domin tafiya kafaɗa da kafaɗa da ƙasar Isra'ila da kuma Amurka domin ciyar da ƙasarsa ta Siriya gaba. Zuwa yanzu dai ya tabbata cewa gwamnatin ƙasar ta Aljulani na ci gaba da mara wa ƙasar Amurka da Isra'ila baya gurin tona asirin dukkan wasu ƙungiyoyi masu riƙe da makamai a sashin ƙasar ta Siriya da makotanta, domin tabbatar da ƙasar Amurka da Isra'ila cewa ya baranta daga kowace ƙungiya wadda ke ikirarin jihadi take riƙe da makamai. Sai dai masana da masu sharhi da fashin baki na ganin cewa akwai lam'a a cikin mubayar Aljulani ga hukumomi a ƙasar Isra'ila tun biyo bayan tawarin da al'ummar Druze mazauna yankin na Siriya suke aiwatarwa, yayin da suka buƙaci a baya-bayan nan ma suna buƙatar ƙasarsu mai cin gashin kanta, sakamakon ayyanawa da hukumar zaɓe ta ƙasar Siriya ta yi na ɗage zaɓuɓɓuka a wasu yankunan na yankin Druze sakamakon ƙaruwar tashe-tashen hankula da rashin tsaro, yayin da ƙungiyar take zargin cewa al'ummar Druze suke zargin cewa an ware su na daga samun wasu ayyuka na ci gaba a ƙasar ta Siriya, yayin da suka buƙaci agajin ƙasashen waje na yamma domin samun musu da 'yan yankinsu mai cin gashin kansa. Idan masu biye da ni a wannan shafi ba su manta ba, a kwanakin baya na kawo wani rahoto wanda ƙasar Siriya ta samu hare-hare daga cikin gidan ƙasar Isra'ila a sakamakon jayayya da sojojin ƙasar ta Siriya sai ƙaddamar da wani hari akan dakarun al'ummar Druze, wanda sai kasance al'umma marasa rinjaye a ƙasar ta Siriya, inda suka yunkurin kutsawa tare da kamin babban jagoran addinin na Druze, inda daga baya ƙasar Isra'ila ta shelanta shiga yaƙin da mahukuntan ƙasar ta Siriya, yayin da ta kai wasu miyagun hare-hare har sai da ta farmaki babbar fadar mulki ta Damascus, wanda shugaba Al-Shara tare da babbar ma'aikatar tattara bayanan sirri ta ƙasar. Wani dalilin harin aka tabbatar da mutuwar wasu daga cikin jami'an tsaron ƙasar ta Siriya tare da wani ba'ari na sojoji, kasancewar harin na ƙasar ta Isra'ila ya farmaki har babban ofishin, ina nufin har babban barikin sojoji wanda yake babban garin na mulki, wato Damascus.